Wani mai first class za mu tura shi ƙasashen waje ya je karatu. Saboda haka aka yi screening mutum 370, mutum 370 banda wa'ancan sama da 3,000 da muka kai a gwamnati, su ma muka tura su ƙasashe wanda suka je suka yi karatu, wanda mutum 370 sun dawo. Wanda suka rage sun kusan gamawa su ne wanda suka yi Islamic studies, wanda suna can Sudan a halin yanzu, su ma sun kusan kama. Saboda haka mu tsarin iliminmu tsari ne wanda yake kowane ɓangare yayin da muke yi, ba mu ce in ka karanta history ko geography ko engineering ko wane ne babu kai a ciki ba, kowa da kowa ne, har da ma ɓangaren addini na kowane ɓangare in mutum ya yi za a ba shi dama ya tafi je ya ƙaro karatunsa a ƙasashen waje. Saboda haka malaman nan na jin kuna ji na ko? Yawa, ga ma chairman ɗin ya. Saboda haka mu ne muke da tsari, kuma wannan tsarin na son tabbatar muku da cewa in Allah ya ba mu nasara za mu yi shi. Duk wani wanda ke ƙarfi a wannan ɓangare, wanda yake da buƙatar ya tafi ya je ya ƙaro iliminsa, domin akwai abubuwa da yawa da za a yi. In ka je Saudi Arabia, in ka je sauran ƙasashe, wannan maganar ta karatu duk da Arabiya ake. Amma a nan bai shigo cikin tsarin da aka yarda da shi aka sa shi ba. Kuma kuna da abubuwa da yawa, gudunmawa da za ku ba mu. Muna ce mu ƙasa kenan, wanda za ku bayar da irin ilimin da Allah ya hore muku, kuma kuna da abubuwa da za ku yi. Abin da kuke buƙata shine a saita ku dace wannan abin da aka a dace da wannan zamani da muke ciki, wanda yake zai taimaka muku. Zai taimaka muku ku yi sana'o'i, zai taimaka muku ku yi ma'amaloli, za ku zama masu ilimi na kan tsari wanda yake ya dace da wannan zamani. Saboda haka muna da kyakkyawan tsari bisa ga mutane waɗanda suka yi irin wannan karatu. Kama ka san harkar siyasa, waɗanda za su ce abokan rigimar mu dole sai sun faɗi wani abu. Wannan abin da aka faɗa an kaje ka saurara, mafi yawan mutane ba su ma saurara ba, ba su ma ji abin da aka ce. Kawai mu sai ka ce a Rabi'u Kwankwaso ya yi magana a kan almajirai waye kaza, kuma su ne almajirai. Su almajiri ne. Almajiri kashi biyu ne mu a yanda muka fahimta. Akwai almajiri iyayenmu manya-manyan masu ilimi. In ka je ka ce da shi ala gafarta malam, sai ce shi almajiri ne, shi ne yake faɗa. Amma kai da kake cewa da shi ala gafarta malam ɗin nan, kai ka san ba almajiri ba ne. Abin da bature yake cewa humility, mutum ne wato babba, amma shi ba zai ce da kansa babba, sai ya ɗauki kansa ɗan ƙarami. Saboda haka mu abin da muke magana almajiri wa'anda ake ɗauka yara kuma ƙanana, wanda duk malaman nan in ka ji har naka ɗan naka ɗan malam, ba na jin za ka ɗauki ɗanka in a nan Adamawa kake ɗan shekara 5 ka kai shi Kano, ko ɗan shekara 6 ka kai shi Kano. Kuma ma in kai hakan sai ka haɗa masa da wani abu wanda za ka kula da shi. In ma wannan babu da matsala da wannan, amma inda muke da matsala shine ina ne za mu sami yara waɗanda suke za su shiga su je su yi ilimi, wanda za su yi abubuwan da za su taimake su, kuma wanda za su hana a rinƙa yi mana dariya. Mutane da yawa suna nan banda mu ba wanda yake irin waɗannan abubuwa, wannan irin wannan abubuwa da yake faruwa. Dole sai shugabanni sun shigo sun yi magana, ba ko magana ba sun ɗau mataki. Kuma wannan matakin shine abin da muka yi a Kano ɗin a ƙasa. Ba wai zancen za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi ba. A'a, ina nan tsari a ƙasa. Kuma lokacin da aka yi jihar Kano gabaki ɗaya an karɓa, wanda za su tura 'ya'yansu sun tura su wannan makarantu da sauran abubuwa wanda suke na sha'awa. Ina so in gode muku ƙwarai da gaske kuma in tabbatar muku da cewar za mu ci gaba da yin abin da ya dace na gyara ƙasar nan in muka samu dama. Abubuwan da muka yi na Kano mu a gurinmu samfur ne. Dama in an samu dama komai an ga inda aka yi shi, an ga inda aka samu matsala, in za a samu abubuwa da ƙarfi wanda za a daɗa inganta su. Wannan shine tsarinmu, kuma muna gode wa Allah da yake gashi mun sami mutane da yawa masu taya mu wanda suka yarda da wannan aƙida. Abin da ke jawo hankalinku shine ku je ku tsaya ku jajirce, ku shiga social media, ku shiga dukkanin media wanda ake da ita, wanda yake za a ci gaba da ba da bayanai da ba da goyon baya da sauransu. A Shiga gidaje naku da sauran al'umma wanda za a iya magana domin mutane su gane. Waɗansu suna nan ba su gane ba ne, amma akwai waɗansu suna nan sun gane, amma waɗansu a rayuwarsu gani suke su tun da aka haife su an haife su ne da tsiya da talauci, babu wani wanda zai iya taimakon su, 'ya'yansu ma su haka za su zo su zama, su ba da kansu ne suke gaya wa haka. Irin wannan mutane duk da haka da ci gaba da magana da su yanda yake za mu zo mu haɗu mu ceci ƙasar nan. Muna da isassun kuɗaɗe. Kullum na gaya mutane cewar duk abubuwan da muka yi a Kano ba mu taɓa cin bashin ko kwabo. Shekarar 1999 mun zo mun tadda bashi na sojoji. Kafin shekara 4 bar gwamnati sai da muka biya. Bayan mun tafi, Malam Ibrahim Shekarau ya zo sai da ya ciwo bashin dala miliyoyin ɗarurruka. Kafin mu gama gwamnati sai da muka biyo. Ba mu bar jihar Kano da bashin ko naira ɗaya ba shekara ta 2015 lokacin da muke barin gwamnati. To shi yasa muke gaya mutane kuɗin nan suna nan. Duk wa'annan abubuwan da muka yi na gyara Kano, na tura yara makarantu a ƙasashen waje, na kai su kuna makarantun kuɗi, na kai su makarantu na gwamnatin tarayya da sauransu. Akwai makarantu guda uku na gwamnatin tarayya da muka ɗauka: Maiduguri, Ahmadu Bello University da kuma Sokoto. Dukkanin sai da muka gina musu hostel mai ɗaukan gado 300. Muka ba su su kyauta don su ɗauki matasanmu, kuma sun ɗauka. Sai da ta kai kan shekara 2 kafin in bar gwamnati, jami'o'inmu guda biyu kuka suke ba su da ɗalibai, ba su ma da 'yan maka, ba su da yaran da za su ɗauka. Duk ko sun tafi ƙasar waje, ko sun tafi irin wannan makarantu na wajen Kano, ko kuma sun tafi wanda muke biya wa kuɗi. Wannan abin jin daɗi ne. Ma'ana a wannan shekara 2 kafin mu bar gwamnati babu wani ɗan Kano wanda yake da ilimin shiga wata babban makaranta wanda bai shiga ba sai dai in baya so. Mu muke yawo ma da rediyo da talabijin ana ta faɗa. Wannan gwamnan da yake kai yanzu shine chairman na kwamiti na kai ya fitar da yara waje da kuma fitar da su na ce waje da wajen Kano da ma wanda ake kaiwa na cikin jihar Kano. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke za a iya yi. Duk wanda ya ce da kai yanzu wannan bashin da ake ta ciwowa jihohi suke ciwowa da wanda ake ciwowa na gwamnatin tarayya, duka ƙarya ce kawai, duka zalunci ne da rashin iyawa. Babu dalili ko na guda ɗaya da za ka samu gwamnati mai daraja da za su je ta wannan. Kuma mutum ya musu ba magana ce ta fatan baki ba, ka je ka duba record ɗin mu a Kano. Mun zo an yi shekara 4 an biya bashi, an tafi shekara 8 wanda ya zo ya ci ciwo basussuka, an dawo an biya kuɗin ga baki ɗaya ba a ci bashi ba. Ai ka ga an nuna cewar ba wai a tilas ba ne, magana ce ta tsayawa da jajircewa akan harkar shugabanci. Duk abin da ke damun mu shine abin da Bature yake cewa corruption, rashawa da cin hanci. Ko kai kana ɗiba, kuma ka ƙyale kowa yana ɗiba, ko kai baka ɗiba, duk mutanen da suke wurinka suna ɗiba, duk magana ɗaya ce, ana dai ɗiba ne kawai. Ba wani bambanci a ciki. Saboda haka dole sai mun zo mun tsaya waɗannan matsaloli, shugabanni dole sai sun tsaya sun jajirce sun ɗauki tsarin da yake zai fitar da mu. Idan ba haka ba kuna ganin dai ƙasar yadda take ciki yanzu. Babu wani mahaluki da zai ce ai shi taimar daidai daɗi yake ji, babu wannan mutum. Ga su nan duka masu ilimin nan, yau watan ku nawa kuna zaman gida. Ba gaira babu dalili. Sanda muke a Kano duk kashi biyun nan, duk sanda aka zo ana zanga-zanga irin wannan a ko strike a ƙasa na ASUU, kullum mu suke zuwa suke su je su nemi izini cewar a ƙyale su da Allah, su dai a Kano ba su da dalilin yin tafiya su. Gidajen ba sa ASUU ba sa strike a Kano. Saboda duk abin da suke so a yin za mu zauna da su mu yi abin da yake na gaskiya za a yi shi. Kafin mu zo 1999 ma'aikata suna gida, makarantu suna ba sa makaranta. Sannan muka zo 2011 duka makarantu har irin su polytechnic da sauransu duka ba sa karatu. Duk wannan abin da ke faruwa shine shugabanci.
Muna fata Allah ya ba mu shugabanci na ƙwarai inda yake za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwa arziki a wannan ƙasa tamu. Jama'a, assalamu alaikum.
Salatin Annabi 10. Wanda duk ya zo wannan wuri, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin.
Jagoran mu, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Yan takarkarin mu na jam'iyyar mu daga local government, jiha har tarayya, Allah ya ba da nasara.
Amin.
Allah mai da kowa gida lafiya. Jagora, Allah ya ƙara lafiya. Allah ka ba mu nasara. Allah ka ba mu nasara. Idan ka ba mu nasarar, ya Ubangiji Allah, ka riko da hannayensu. Wannan duk abubuwa da ake gani, Allah ya kaddara ta sanadinka za a samu sauƙin wannan musiba. Allah ka ɗauke wa ƙasar mu wannan bala'i. Abinda duk ya damu ƙasar nan tamu, Allah ka ɗauke mana shi. Allah ka ɗaukaka wannan jam'iyya tamu. Allah ka sa mata albarka. Allah ka mai da mu gida lafiya. Fatiha da Ayatul Kursi.